A ɗauko kujera. Ga kujera nan. Kujera.
A yi haƙuri nan gurin nan Allah mu zauna ko mu gurin. Dan Allah mu rage tsayi da Mu rage tsayi, ba mu so mutane.
Dan Allah nan.
Ai ladabi mana. Ana bi a hankali.
To, alhamdulillah, duk da cewa Sunan Ahlul Baiti a cikin al'ummar musulmi ya zama wani suna ne wanda yake ba zan kira shi baƙo ba, to amma suna ne wanda an kakkare wannan sunan da kuma sanin ma menene ma'anar abin da sunan Ahlul Baiti ya ɗauko, menene ma'anar Ahlul Baiti a wajen Allah, menene manzilar Ahlul Baiti a wajen manzon Allah, menene matsayinsu ga dukkanin wani musulmi, kowace irin fahimta yake da shi.
Ai ladabi.
Ahlul Baiti ba sa ɓangare lokacin da mutane suke da ɓangare ɓangare, su ba ɓangare suke ba. Su tawajjuhi kulliya ga baki ɗaya su ne addini. Kaucewa Ahlul Baiti shine kaucewa addini mutlaqan. Ba a ɓangare suke ba yayin da ɓangarori suka zama ɓangarori, domin ɓangarori sun faru ne sakamakon wato ainihin kaucewa umarni na manzo alaihi salatu wassalam. Ba wani ɓangare da ya faru wanda yake haka annabi ya kakkasa wayannan abubuwa ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne kacal, kuma Alƙur'ani ƙwaya ɗaya ne jallin jal, kuma rana da wata ƙwaya ɗaya ce kacal duk duniya, ita take haska wannan duniya ɗin. Haka na risala ta khitama da Allah ya aiko manzon Allah, manzon Allah shi kaɗai Allah ya aiko. Saboda haka tafarkin da ake tsira da wannan tafarkin ƙwaya ɗaya ne kacal, ba zai zamanto hanyoyi daban-daban ba. Wala tattabi'u subula, kar ku bi wannan hanyoyin, ku bi wancan hanya, ku bi wancan hanya, sai ku samu rarrabuwa. Allah ya hane mu. Saboda haka Allah ya tsara mana addini ƙwaya ɗaya, musulunci, wanda wannan musulunci shine addinin da Annabi Ibrahim ya yi, shine addinin Annabi Nuhu, shine addinin Annabi Musa, shine addinin Annabi Isa, shine addinin kuma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Saboda haka abun ƙwaya ɗaya ne. Annabawa tun daga Annabi Adamu ba wani annabi da ya bayyana ya ce a kirawo alloli guda biyu. Allah ɗaya ne jallin jal, kowane annabi yake kira zuwa gare shi. To saboda haka wannan ubangijin shi ne ya tsara ɗan adam, ya ƙirƙire shi, bai taɓa ganin halittar ɗan adam a wajen wani ba, sai ya zamanto albari'u. Ba wanda ya riga ya Allah cikin ƙera ɗan adam. Abin da muke gani muna iya gani a wajen wata halitta mu kwaikwayi wani abu mu yi, amma shi Allah lokacin da ya fara da halitta bai ganta a wajen wani ba, ya kwaikwaya ya halicci halitta. Saboda haka shi kaɗai ne masanin yanda ya shirya wannan halittar, ya gane cewa a saman zai mata kai a mulmule. Allah ne kaɗai ya gano hikimar da ya sa haka. Wannan kan na ɗan adam ya zamanto a musabin wani kwando da yake ajiye dukkanin abin da zai control ɗin tun daga abin da yake girarsa har zuwa tafin ƙafarsa, abin da yake juya wannan ƙafar ya kasance a cikin wannan kunyar tasa. A nan ya ajiye wannan abun, sai ya sanya shi a sama. Bai sanya shi a ciki ba saboda me? Bai sanya shi a ƙafarsa ba saboda me? Sai ya ajiye shi a samansa ƙarshe ƙwalƙolinsa. To saboda haka sai manzon Allah ya zo ya nuna imami ya ce wannan imamin Ali bin Abi Talib ƙanina da kuke gani bi manzilatir ra's min al-jasad, matsayinsa kamar matsayin kaina ne a cikin jikina. Memory ne na halarar Ubangiji alaihi salatu wassalam. Wannan kan Da Allah ya masa wannan halittar, shi ya tsara idanuwa da shi ne za ka iya tafiya ka gani. Sai Allah ya ga cewar idanuwan nan wurin da za su zauna su yi wa ɗan adam aiki shi ne a nan gaba a idanuwansa, bai sa masa su a nan baya ba a ƙeya. Inda ya sa masa a ƙeya, to sai dai ɗan adam da dinga tafiya da rubos ta baya da baya, ba zai tafiya da gaba domin baya gani ta gaba. Sai Allah ya tsara cewa da gaba ake yin tafiya ba da baya ba, saboda buwaya da hikimarsa. Ya sanya yadda zai dinga jin saƙo a nan ɓangaren da nan ɓangaren. Allah bai ɗauko kunne ya ajiye a goshi ba, saboda wasu dalilansa da ya sani su ne wannan ittijahin na nan da wannan ittijahin na nan, domin kaɗawar iska tana kaɗuwa daga nan ne take ɗauko dukkanin jihohi. Duk abin da yake a wannan ɓangaren to zai zo maka da labarin abin da yake nan da kuma abin da yake nan. Haka na wannan ɓangaren zai ɗauko maka labarin abin da yake nan da abin da yake nan. Zai yi zoomin ɗin abin da yake sama da abin da yake ƙasa, ko ta nan ko nan. Saboda haka zamansa a nan shine kaɗai abin da zai iya ba ɗan adam wannan wato ƙofa. Sannan ya tsaga wannan ɗan adam ɗin baki, shirya masa haƙora da zai iya tattauna wani abu. Inda ya bar shi da shi ba haƙorin, to abincin da zai dinga ɗiba yana zuwa cikin cikinsa, a dunkule abincin zai dinga zuwa, ba zai dinga samun damar zama yadda ake so a cikin ya wurgaje ya samu balance ba a cikin cikin ɗan adam. Da a wajen haɗiya ma ɗan adam zai iya samun matsala a nan hanjara, shine maƙogwaransa. Amma sai Allah ya sanya masa haƙora wanda suke matsayin ƙashi ne farare, wanda za su dinga daddatsa abubuwa. Duk abin da ka saka sai ka yi haka tukunna, ka tattauna shi, sannan kuma ka haɗi abincin ya tafi. Wannan tattaunawa daga cikin ilhamar gaibiya akwai hasken da ake haɗe da halar zatin Ubangiji wanda yake baka ta wannan kwakwalwarka kake gane cewa za ka iya tattaunawa tukunna. Kwakwalwar ce take baka tunani ka tattauna, ba za ka iya ɗiba ka haɗiye haka ba. Sannan aka ajiye maka wani tunani in ka je ta tsakuwa ka furzar da ita, ka zubar da ita. Abin da duk nake nufi da wannan kauce-kauce na da wannan zagaye-zagaye a cikin buɗe da wannan bayanin shine Ubangiji ne ba wani ƙato duk matsayinsa da ya koya maka ya shirya maka wannan abubuwan, Ubangijinka ne. Babu shi tsakanin annabawa da mursalai da mala'iku da aljanu da waliyai da sahabbai da dukkanin wanda zaka faɗa, hatta ka tafi zuwa babban halara khatimin nabiyyi ne wal malum mursali da manzon Allah. Wannan al'amarin Allah ne ya tsara ya shirya wa ɗan adam, shi ma manzon Allah yinsa Allah ya. Kuma na fatan wannan jawabin ya bayyana gare ni. Idan na je da Allah ya tashi ƙarshe zai nuna wa cewar ba wanda ba zai iya disfila shi ba in ya taka min dokarsa. Mai Allah ya ce, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamini thumma laqata'na anhu al. Sai Allah ya kure ya kawo misalin da annabi Allah ya san ba zai ba, amma sai ajiye manzon Allah saboda shi ne misalin mana ƙarshe. To mu ma'anan abin da muke faɗa, hatta halara ta ƙarshe ta manzon Allah ba ita ce ta halicci kwakwalwar ɗan adam ba, ba manzon Allah ne ke halitta ba. Wannan kowa ya gane wannan kuma ya fahimce shi. Allah ne yake yi. To ya kai bawa, yayin da Allah ya halitto ka da wannan tsari da wannan abubuwan, shine zai zo in shirya maka cewa ka bi manzon Allah da 'ya'yan gidansa, sai ka ce kai kana da wanda za ka bi. Nan kaucewa Ahlul Bait da tsarin da Allah ya yi, Allah bai san abin da ya sa ya ce da kai ka bi su ba. Akwai asirin da ya ɓoye maka wanda baka sani ba, wanda in ka ƙi yadda da wannan zaɓin da ya maka, kamar yadda ya zaɓa maka cewa ruwa za ka dinga sha in ka ji ƙishin ruwa, inda Allah ya ga dama sai ya tsara maka kunu, ko a je a dinga cewa in ka ji ƙishirwa sai Allah ya tsaro a cikin memory ɗinka da system ɗinka, sai a kwaɓa maka ƙasa taɓo ka dinga ci, sannan sai ka ji ka samu gamsuwa. To Allah bai ga dama ba. Yunwa ya ajiye mata abinci, ƙishirwa ya ajiye mata ruwa, ya sanya da ruwan nan ake iya rayuwa, da shi za a wanke kaya da tiya fita, da shi ne za a yi ya wa mutum, da shi ne za a ƙasa za ta fito abinci da ake ci a rayu da ƙasa, da ruwa da ake wannan abubuwa. Da ruwa ake wanke motoci, da ruwa ake wanke gidaje, da ruwa ake wanke jiki, da ruwan nan ne, da ruwan nan ne. Shi kansa ruwan in ka zauna ka gane, sai gane tajallin Ubangiji ne a cikin ruwa.
Wanda yake sisi halittar ka in duniya ta haɗu ba wanda zai iya barin Allah hikimar da ya ajiye a cikin ruwa. Yadda ya yassare mana ruwan nan, ba wani mai mulki da ya sai tare mana wannan ruwan ya ce ba za shi sa ma ya sanya shi daga sama ke zubo da shi ba tare da wasu ɗan wani mahaluki ba, ko ya ajiye a kamfanin wani alhaji ko wani gwamna ko shugaban ƙasa. Ba wani gwamna da yake kamfanin ruwa ya ajiye shi don kwaro mana ruwa daga sama, sai ya sanya ba hijabi tsakaninmu da ruwan, shi yake ba mu direct saboda shi ya ajiye mu. Duk wannan tsarin da ya yi maka ba hikima, sai yau ya ce maka manzon Allah shi ne khatamun nabiyina wa imamul mursalin, duk abin da ya zo maka da shi, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai yau ka buɗe wa annabi tare da wannan halittar da aka yi maka, ka buɗe wa manzon Allah, an ce duk abin da ya zo da shi ya karɓa. Sai manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannun ƙaninsa ya ce man kuntu maulahu fa haza amiru aliyu maulahu allahumma wali man walahu. Sai ka ce yau kai ba za ka yi wannan wilaya ba ko wanda za ka bi da ba. Daga nan ne jawabin mu ya zo cewa ba mu san su wane ne ahlul baiti ba. Mun zo gurin da za mu gane cewa ahlul baiti rayuwar mu ga baki ɗaya da muke takama da ita tana da irtibaɗi tsakanin kwakwalenmu da halittar da aka yi mana, dukkansu tana koma ne zuwa ni'imar ahlul baiti. Saboda menene? Su ne suke da wancan gurin a wajen Allah, su suke da wancan manzilar da manzon Allah, da yunkun da aka halicci manzon Allah aka kwaba aka yi su. Saboda haka yau ka ƙi yadda da system ɗin da zai iya raya kai baka rayuwa ta hakika wajen Ubangiji. Yadda ka ga wannan in ka kauce masa wahala za ka yi, to haka na wannan tsari na cewa abi manzon Allah da yayan ɗakinsa tsari ne wanda in an kauce masa wahala kawai za a shiga. Saboda muhimmancin alaƙarsu da rayuwarka, muhimmancin wato alaƙarsu da yadda za ka kuɓuta a wajen Allah, ya sanya su su ne iyaka abubuwan da za su iya tsiratar da kai. Wani su ba zai iya tsiratar da kai ba. Ai ruwa ya sa maka ya raya ka da abinci. Inda ya ga dama sai ya sanya iska ce kawai za ta raya ka in yana so. Duk sanda ka sheke iska sai kawai ka dinga girma ba tare da cin abinci ba. Sai hikimarsa ta rubuta masa cewa da abinci ke so ya raya ka. Wannan abincin da kake ji kake gani zai iya ɗaukewa su ɗansa. Saboda haka lokacin da muke ƙin yadda da mececewa siɗa, tun lokacin da ka yi sujjada ga wani Allah, kafirci ka aikata. In ka yi wani sujjada da wani Allah, amma sai ga Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Allah bai ce isjudu li ba, ya ɗauki sujjada cancakarkar ce ayo Adamu. Amma ana ƙin yin sujjadar sai ga shi an tabi. Aka koro wanda ya ƙi saboda ya ƙi wa Adamu. Abinda ake wa Allah ne Allah ya ce ayo wani. Yayin da Allah ya ce ayin, to ya ɗauke magana cewa an kai wani sujjada a lokacin ya zamanto cewa ka ɓata ka bar hanya, saboda a lokacin umarnin Allah ne. Amma sujjadar ga wani Allah ɓata ne. Ka yi wa Allah wani Allah sujjada ɓata ne, amma lokacin da Allah ya ce ayi kuma ya zama daidai wa daida. Ba da rai. Ana ƙin yin kuma abin da shi ake ɓatan, shi kenan kuma sai aka ɓata. Saboda haka Allah za ka dinga gani a cikin abubuwa, ba abin da kake gani din ba. Menene Allah ne yake son ba ahlul baiti? To a lokacin kin bin su shi kenan kin bin Allah ne. Allah ne baka so ka durƙusawa. Shi umarninsa na cewa a bi su din, ai kar ka gane cewa an ce a bi ahlul baiti a so su, kar ka gane cewa kawai su ake so a yi wa alfarma. Ba su ake so a alfarma ba. Kai abin halitta ne, kana an sirrin ne ta ubangijinka. Ubangijin nan shi ne ke so a bi su. Saboda ka yayin da ka kirsuna musu ka bi su ko kai jifa da wilayar su, to Allah ka yi jifa da shi. Dukkanin wani abu da aka san sa aka ce gunki, in ka je ka faɗi kai masa sujjada ko ka durƙusa masa, ka sassa gunki ko dutse ka je kai masa sujjada, ka yi shirka da Allah. Ba ce ba, amma ga duwar watsu da bulo ka je ka nemi sujjada a Ka'aba, su kake kalla duk inda kake a duniya. Wannan bulo din da aka gina Ka'aba shi kake sujjada. Sai ka ce kai da Allah ina ne alƙibla ne, ma'ana ina sitin wannan bulullukan na Ka'aba ce, bulan da aka gina Ka'aba bulo ne, lubunati ne. Ai an faɗa a Qur'ani, an san cewa kowa ya san bulo ne aka ɗora wai zai rufa mai Ibrahima.
Qawaidul baiti. Wannan wajen da aka tona aka sa foundation aka daga ginin nan, bulalluka ne aka ɗora aka gina Ka'aba, aka ɗauki yadi aka lulluɓe ta da shi. Menene? To ita ake faɗuwa ake wasu sujada. Saboda umarnin Allah ya riga ya a cikinta cewa wannan bulallukan da nake wani ce ɗaki na da umarni na a faɗi a yi sujada a wajen. Lokacin ba bulallukan ake yi ba, umarnin ake yi wa.
Na ƙara ma lafiya.
Amma kwakwalen da ba su da karatu sai suka buge da fahimta cewa wai hatta durƙusawa an kai wa mutum shikenan kayi shirka. Aka zo da wata fahimta wani wata firka ce, saboda sun gane su gane Ahlul Baiti, durƙusawa wani mutum ba sai su ce kayi shirka. Menene a lokacin da kake durƙusa masa? Allah ka ɗauke shi? A nan magana take, idan Allah ka ɗauke shi kayi shirka, amma durƙusa masa ko ma me kai masa in dai ba Allah ka ɗauke shi ba, dan kayi dan girmamawa kake nufi. To gashi nan ana yi, Ka'aba ake zuwa a durƙusa a faɗi a yi sujada. Duk wanda yake kana zuwa Madina nan aka shiga Ka'aba nan, ita zaka je ka kalla ka sa a gaba ka dinga faɗuwa ka dungura goshinka. Ɗakin Allah shine a ciki, baya ciki ba. Bulalluka ne aka daga gini aka mata alfarma, umarnin Allah akan cewa a kewaye Ka'aba shikenan sai bata wannan alfarma. Yaya bulo da aka kwaba da ƙasa aka gina shi, kai yadda har sujjada kake masa, amma ka kasa sujjada, ruhin kai kasa sujjadawa sai da Zahra.
Muhammad Rasulullah.
Dan Allah dan Annabi, idan ka ce Ka'aba ai saboda umarnin Allah ne, Zahra ba umarnin Allah ne a ciki, ba umarnin manzon Allah ba ne. Amma ma kasa wannan wilaya da aka baiwa Amirul Mu'minin ka kasa rinkusa mata. Saboda haka wannan da'ir ta Safinatun Najati ta baiwa su Sharif wannan aiki tare da mataimakansa na wato kira zuwa wannan abin da ya zama burin manzon Allah na ƙarshe a rayuwarsa. Annabi ba shi da wani buri sai cewa a kula da 'ya'yan gidansa Ahlul Baiti. Yau mun bayyana bayanin biyayya Ahlul Bait ta wani siga wanda ba mu taɓa bayanin wannan siga ba a rayuwarmu. Tun da babata ta haife da ban taɓa faɗan wannan siga ba, na kuma fito da shi na yi bayaninsa, za kuma mu ɗora akan wannan tsarin na bayyanar da irin yadda hankulanmu aka ɗebi hankulanmu a wani guri aka tafi. Mun kasa gane abin da muka kasa durƙusa nan, mun kasa gane wa muka kiwa ne, Allah mun kasa yi wa. Wa muke yaƙa ne da ƙin su, Allah muke yi wa. Wa muka yi girman kai muka ce bai isa ba, Allah. Rashin isar Imamu Ali sai da Zara wajenka kana nuna rashin isar Allah ne. Allah bai isa ba ya ba su wannan matsayin da yake a bisu. Ba mu raga ba za a ba. Amma ga kanin kai zaka biya jirgi ka tafi Ka'aba. Ka je ka tafa mun kewaya ta mutsi mutsi kana kewayawa kuma ka fada a gaban ta kai sujada ka dungura goshin ka gaban ta za ka kalla. Kana kauce mata kuma ba ce sallar ka ba ta yi ba. Amma ga abin da yafi wannan ginin na Ka'aba daraja, baka san ka ki da ka bi shi. Kuma tare ga umarnin Allah akai. Ati'u Allah wa ati'ur Rasul wa ulul amri minkum, su ne wa'annan ulul amri. Ka ki ka fito, sun hada ga daraja, ga wasiyar annabi akan su, ga wasiyar Allah, ga umarnin Allah na abin su, ka ki da ka bi. Menene matsayinka? To shine a nan yake bayyana inda an ce an karanta maka hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahidan. To wannan bayanin ne ba dole ka mutu shahidi saboda a cikin umarnin Allah kake. Duk inda ka matsa kan cikin sai da Zahra sai dai Imam Ali, to umarnin Allah kake, addinin Allah kake, Allah kake bi. Saboda haka lalle kana mutu akan wannan hanyar shahidi ka mutu. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran. Wanda ya mutu a cikin soyayyarsu da biyayyarsu ya mutu abin yi wa gafara, an yafe masa duka abin da yi. In kana so ka ga mai arziki masturi, wane ne yake riƙe da wilayarsu, yake bin su, yake yarda da su, ya tabbatar da su akan manzilin da Allah ya ba su. Amma rushe su, ka ɗora wani akan kujerarsu, ka dinga masa kallon su, duk wuraren da Allah ya ajiye su sai ka je ka soke su daga wajen, ka ɗauke su can ka cire, can ka cire, can ka cire, ka je ka ɗauko wani naka wanda kai ka ɗora kake masa wannan kallo. To babu shakka zalunta Allah kake, zalunci da kake wa Allah, kai azzalimi ne. Ba kuma wanda kuka zalunci a bayan ƙasa.
Kuma wala yuqbalu minka sarfan wala adalan, ba wani abin da kai da Allah zai karɓa. Saboda haka muke jan hankalin ƴan uwa maza da mata da samari cewa su tuno da amanar da Allah da manzon Allah ya ba su akan wannan addini na bin Ahlul Baiti, su yi gaggawar koma wannan tafarki na yayin gidan manzon Allah. Annabi ya ce na bar muku abin da in kun riko da shi ba za ku bata ba, littafin Allah da 'ya'yan ɗaki na. To yau a riƙe muke da su, su ne shugabanninmu, su muke bi a addini, da limancin su muke koyi, da karatunsu, da fahimtar su addini, da jagorancin su muke ko da nauyin su. Suwa muke kaddamarwa a addini, da maganar suwa muke aiki, suwa muke ambato kullum dare da rana, suwa muke gani akan kujerorin manzon Allah muke cewa magadan manzon Allah ne. Ka ɗauki Jibo ka ce jika, ka ɗauki Jibo ka ce magajin manzon Allah ne, amma saboda zalunci da annabimanci da na faɗi ma ka manta da ita shekarar shekaru ko sun da baka kira, amma ga Jibo kullum a bakinka, kullum Jibo a bakinka. Ko mu ga misali za ka yi sai ka ce Jibo ya ce, da kayi faɗan ma za ka ce Jibo ya ce kaza. Kullum ƴaƴanka da ƙannanka sunan wannan Jibon suke ji, sun manta ba sannan na faɗi ba. Ita kuma annabi ya bari. To yau me kake nufi? In akwai gidan shugaban ƙasa a nan gari, in akwai gidan wani sarki a nan gari, in akwai gidan wani gwamna a nan gari, yaya mukamin ɗan wannan shugaban yake a wajenka? Ɗan wanda yake garin nan, ya mukamin ɗan gwamnan garin nan yake a wajensa? Ai mukami ne babba. In ka gan shi dai ko akan titi zo wuce aka ce dan gwamna ne wannan, ai ka san yana da martaba idan ka ko ka da ko baka yadda ba. Kuma ka san wannan garin da kake yawa ciki dai mahaifinsa ne yake mulkin garin ko? Kuma ka riga ka karanta qul illahumma malikal mulk ko yaya? Ka san ba kai ka bashi ba, Allah ne ya bashi ko? To inda ba a bashi, inda mulkin bashi da ƙarfi, bashi da wani bayani, Allah ya ce qul illahumma malikal mulk zai faɗa? To ya dan sarki ke a wannan garin a wajenka? Ba dole ka ce ba dan sarkin ba? Amma annabi Muhammadu da yake da wanda daga haskensa Allah ya ba da wannan tsari, aka tsara maka wannan ƙwaƙwalwa da wannan jijiyoyi da jini, aka baka rayuwa. Rayuwar ma daga gujen su ake rayuwa. Saboda haka muna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa ma'abota wannan nauyi da aka dora musu na jagorancin Safinatul Najati, shine su kiran mutane zuwa ga biyayyar Allah da annabi ta hanyar tafarki na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Na cika burin manzon Allah na cewa ya bar mana abin da in mun riƙo da shi ba za mu bata ba, littafin Allah da 'ya'yan gidansa. Su san wato haƙƙin da na Fadima 'yar manzon Allah, wanda tana da haƙƙi da minna akan dukkanin wani musulmi da yake shaidawa Allah ɗaya ne, wannan kowa ba sai an faɗa ba. Sannan kuma ta fi dukkanin wata halitta wacce ba manzon Allah ba. Ayyan ma kana. Sabon annabi kaf ba su ci albarkacin komai ba na imani da matsayin da Allah ya ba su a addini, na cewa daga annabi su suke da daraja ta biyu bayan Ahlul Baiti, sai dan arzikin da na Fadima. Wani arziki na Fadima take da shi? Kowa a duniyar nan za ga Allah ya musu, kowa ya maka iri iri, har a nan ɗin nan kowa akwai abin da Allah ya masa, Allah ya maka wani. Amma ita na Fadima ita kadai ce, hatta Annabi Adamu da Ibrahimu da Musa da Isa, ita kadai Allah ya bai manzon Allah. Arzikin da ya bata nata ya ninka na annabawa. Bai wanda aka bata, a ce an bata manzon Allah, ka ce akwai wanda ya fita. Kuma annabi sai aka bata ita ce kadai yarsa, ita kadai ce za ta ce annabin nata ne. To saboda haka Allah ya ba su riko da wannan no? Da kuma kasancewar aiki akan ɗariƙar Sayyida Zahra, ɗariƙar nan tamu ta Fadimiya. Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe maka wannan ɗariƙa ta Sayyida Zahra.
Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Na gabatar da lazimin nan na wato karanta Allahu akbar, Allahu akbar 34, subhanallahi, subhanallahi 33, alhamdulillah, walhamdulillah 33, duk bayan sallah guda biyar. Wannan shine wuridin ɗariƙar Fadimiya wanda Sayyida Zahra manzon Allah ya bata da dukkan kowa sani. Akan wannan wuridin ne aka ƙirƙiri carbi guda 10, guda 100, wanda duk carbin da ke hannun mutanen duniya tun farko ma akan lazimin ta ne. Duk wanda ke riƙe da wani carbi, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ko ya ce a can ko akan ɗariƙar Sayyida Zahra, wannan carbin akan ɗariƙar da aka shirya wannan shirin na carbi guda 100. Kuma tasbihin nan tasbihin ta ne, Aka danna sunanta don cuwa-cuwa, aka ki faɗar tasbihin ta ne. Sai a ce wai kawai ku tasbihi bayan sallah, ku dinga karanta subhanallahi subhanallahi walhamdulillahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar wala akbar 33 uku. Aka gayyara abin. Su ne dai tasbihin nasa guda uku, aka juya musu fasali. Ga ta inda ake farawa, aka juya aka yi wani waje. Wannan adadin aka cire ƙwaya ɗaya, aka ce 33 za a karantawa. Saboda ka dai tasbihin ta ne wanda manzon Allah ya bata. Ita ce kuma take da biyayyen ɗariƙar da ya kamata dukkan wani musulmi ya zama ya kan ɗariƙar ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa Sharif wato jan gora, ya bashi gudunmawa a cikin wannan wato naɗi da aka yi masa na jagorancin Safaitun Najati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, ya taimaki mutanen wannan gari da samari da shugabanni da 'yan kasuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana albarka a cikin wannan gari na Dutse da kuma wannan state na Jigawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki malaman garin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa masu rashin lafiya a wannan gari sauƙi, ya yaye musu, ya sanya musu kafara, albarkacin manzon Allah da mutanen gidansa. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل.